Mana dama kin yi niyya ne ki cuce ni.
Irin wannan.
Me yake faruwa? Shiru shiru ne haka.
Wallahi wannan dai su ne irin yan iskan nan masu tsallake yaran mutane a hanya. Da ba zai ne zama da kun ne zama nan da
Ana shi a baya.
Mata ne ya faru.
Mata, me ya faru?
Kawai dai na a hanya ina tafiya. Wani tsare ne yana suna kawai don na ƙi shine wai zai dake ni. Kawai shine ne.
Amma ya aka zai tashi nan?
Ya ce mishi ne ya rako ni gidanmu, ni kaɗai ce a gida ba kowa, shine ya biyo ni. Wayo ne mishi.
Ni a gaskiya shawarar da zan baki, yadda Allah ya miki sura da kyakkyawa, bai kamata ki dinga shiga, ki shiga nan, ki fita can, ki shiga nan, ki fita can ba. Saboda in Allah ya ƙwace ki yau a gurin wannan, bai san wanda za ki zaɓe shi ba. Kin gane?
Malam, kai waye ne tukuna? Za ka tsaya kana min wa'azi ma?
A'a, tsaya, ina gaban Inspector Ahmed da ki iya bakin ki. Ki san irin maganar da zaki nan hukuma ce.
Ba abin da ya kawo nan kenan ba. Ka gane? In so ka yi min wa'azi. Abin da ya kawo na aiwatar da shi saboda haka ba ni da lokacin ka. Sai an jima.
Sauka lafiya.
Ana wa wannan.
Inspector Ahmad, labarin da nake tafi da shi shine wa'annan 'yan iskan mutanen da su Alhaji Garba sun zo da kayayyaki munana, kuma zuwa ƙarfe 7 na yamma za su iso da kayan. Don haka ka tabbata cewa ka je ka same su a wannan guri don a cimma buri a kama su.
Kar ka damu, insha Allah zan yi ƙoƙari. Na gode.
'Yan iska marasa kishin ƙasa.
Me a cikin motar can?
Miyagun ƙwayoyi ne.
Haka ce?
Ƙwarai kuwa. Kar ka ganna musaki musaki.
Wannan mutumin da kake ganin shi a nan su ne irin mutanen da suke yada mugayen ƙwayuka da hodar koken a cikin ƙasar nan. Kuma ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ɗauki mataki a kan wannan mutumin saboda irin cutar da suke wa 'yan adam a ƙasar nan.
Ka ji zargin da ake maka, ko kana da mai kare ka?
Ina da mai kare.
Ya mai girma mai shari'a, wannan bawan Allah da ake zargi, ina ganin ba sai na tsaya ina ba da wani dogon bayani a kan shi ba, saboda abin da ake mai zargi ba gaskiya ba ne. Amma ina ga ko shi zai iya ba da bayani akan duk abin da yake faruwa, ba sai na tsaya ina ɓata bakina akan laifin da bai kai ya kawo ba.
A ranka ya daɗe, ni ainihi na ɗan cirani ne. Neman arziki shi ya kawo ni wannan garin. Wannan harka da wannan ɗan sanda yake tuhuma na akai, ban san ta ba, ban san yadda ake yin ta ba, ban taɓa yin ta ba, kuma ban taɓa tunanin zan yi ta ba, kuma in Allah yadda ba zan yi ta ba. Wato muna safarar ruwa ne daga Jabaka zuwa Jabalaka. To nan na ɗibo ruwa akan hanya ta zan je Jabalaka, sai ya tare ni. Ya tare ni sai ya ce wai in bashi kuɗi kafin ya bar ni wuce. Na ce ni gaskiya ba zan iya bashi kuɗi ba, saboda abin da nake nema, abin da zan taimaka wa iyayena ne, ban da kuɗi. So shikenan sai ya ce to in dai haka ne shi sai ya ƙulla min sharrin da zai kai ni gidan waƙafi. Sai na ce to shikenan, Allah ya fi ka. Ka ji dalilin zuwa na wannan guri shine ya kai ni a police station, ya ta duka na, ya ta duka na. A yanzu haka nan kafata ina ganin kamar na samu damuwa a kafa.
Bisa dukkan iya binciken da kotu ta yi, ta gano ba.
Baka da wani laifi. Saboda haka ka je ka ci gaba da tallar ruwanka, Allah ya baka, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Inspector Ahmad, kotu na maka gargaɗin cewar akan aikinka kana gabatar da mutanen da ba su da wani laifi a gaban kotu. Kuma kotu na maka gargaɗi ya zama wannan shine na ƙarshe. Idan kuma aka sake kawo wani irin wannan, in aka sake kwatanta irin wannan, to za ka haɗu da fushin kotu.
Abubuwa ba su yi daɗi ba.
Wato abu ya kyau.
Ai ba a magana. Darasi su kana burge ni da ba ka bari a kama ka. Ba irin su Masa'udu.
Mun tsaya tukunan tambaye ka. Kai a cikin ka sha ne?
Ba san mu rashin mutunci, mun gaji rashin mutunci.
To ai mun ba mu zama
wannan
gaskiya ni gara karɓa bari ana kama ka. Kun san dalili? Idan ba a kama shi ba, ba za ku nemo ni in ci abinci.
Barista, ka san mu masu laifi ne, ko kuma ku ne kuke lauya gaskiya ta dawo ƙarya, kuma mai da ƙarya gaskiya. Saboda haka mu mun ba ku ba mu yi asara ba. Mu hukuma ne kawai ba masu su ci kuɗin mu.
Kai.
Kuma aka yi.
Yaron nan na da jigila bango ya sha ruwa.
Ba haka ba ne, inda ka ga walƙiya haka nake. Yanzu a kan yanzu sai bacci.
Yawa. Yawa. Wato ina gaya maka ainihin yan mata da barista.
Amma ba barista ka
Kai barista. Kai barista nan ba kotu ba ne ba.
Barista, ya aka yi ne?
Lafiya kalau.
Kuma mun kai a cikin sabon.
Wallahi.
To ya kwana biyu?
Lafiya kalau.
Ya ayyuka?
Lafiya kalau.
Lafiya Khalifa.
Aisha, wallahi. Kawai ki ne. Kuma gaskiya ta kwanta.
Da kyau. Amma na ji daɗi.
Allah ko?
Gaskiya.
So, ina fata dai za ta amince.
Budurwa ce ta tare.
Allah ko? Shi kenan.
To amma bari in ba ku ɗan waje kaɗan.
No, a'a.
A'a, a'a, ba a haka. Jira ni da
Ko da ke na ji ta kira sunan ki Saratu. Gaskiya sunan ne. So ina fata dai kamar da kika ji ta kira sunana barista. Ni barista ne, ina ɗaya daga cikin lauyoyi da ake ji da su. In dai na fuskanci kes, to in Allah ya sai na yi wini. Amma a bar ta wannan. Gaskiya ni kin kwanta, kuma ina fata ki amince da ni kamar yadda na ganki da hankali ce.
Insha Allah.
Ahmad, na zuwa ina?
Na fara gidan ne suka ɗan gayyace ni wani get together. Wai wani ɗan biki haka.
Okay. To, sorry, bari mu gabatar ma da ita. Wannan sunanta Saratu, ko kuma sister ta ce. Saratu, wannan sunan shi Ahmad. Dan sanda ne kuma jari.
Allah ku.
Shi ma idan ya sa criminal a gaba, Allah da duk inda criminal ɗin yake sai ya kamo shi. Saboda haka jari ne.
Ya aiki. To, malam ɗan sanda, dama ina da wata tambaya da nake so in yi. Kuma ina so sai na samu ɗan sanda mai shi. Wai ku to me yasa ne ka akwai ƴan iska da yawa a gari, amma ku ba kwa maganin abu? Me amfanin haka? Ku me aikin?
Kin san wato a gaskiya citizen sun yi yawa, sun kuma aikata irin yawa a ƙasa. To amma duk da haka in dai ana samun irin masu kwazo, to duk inda mai laifi yake, duk lungunan da ya shiga, za mu miƙa hannun mu sai mun kamo shi. Kin gane ko? Ta yi ni barin ƙarasa.
To shikenan.
Sai na fito ne ma.